Amma in suka zo sai su ce to ai gaskiya in ba a hada da masallacin ba gadon ba zai yi auki ba. Don haka sai a hada da masallacin a matsayin ɗaki. Na gama shi kenan, aka idar da sallar magariba, sai a ce to jama'a musulmi, kun dai san Allah ya ɗauki ran mai gidan nan, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya saka mishi da alheri. Har wani ya wata atishawa ƙarya ta munafunci. Duk a gama sannan sai a ce to shikenan, kuma dai al'amari ya kama dai abin da ya Allah ya bashi lada. To yanzu mu magada wannan masallaci ba za mu iya gudanar da shi ba, saboda mun zo rabon gado yau da safe mun ga gado ya yi kaɗan. Don haka dai dole sai da aka shigar da masallacin nan. Na haka jama'a za a rufe masallacin nan, Allah so gobe magina za su zo su toshe ƙofar nan, dan ya zama ɗakin wance ne da ta gada. A nan ƙasar nan aka yi haka. Sardauna ya sai gida ya aje shi waƙafi a Makka, kamar yadda sunna ce ta magabata.